Ni ban kalle shi a matsayin abin da zai haifar da ɗa mai ido ba.
Me yasa?
Demokradiyya muke. Ya kamata masu riƙe da madafun iko su kalli abin da ya dame mu. Aikin ɗan sanda a Najeriya gada muka daga Turawan mulkin mallaka wanda ake kira colonial masters. Sun rene mu, sun gada mana, sun tafi. Har yanzu aikin ɗan sanda a Burtaniya yana nan kamar yadda aka san shi. Haka kuma a manyan ƙasashe na duniya waɗanda suka ci gaba. Amma su abin da suka yi, suka riƙe aikin ya kai matsayin biyan buƙatar su, ba su yi wani abu wanda ya lalata tafiyar aikinsu ba. Gatan da ake wa ɗan sanda a Burtaniya, gatan da ake wa ɗan sanda a America, gatan da ake wa ɗan sanda a Germany, gatan da ake wa ɗan sanda a Faransa, gatan da ake wa ɗan sanda a Saudi Arabia. Da duk irin wannan damar da ake ba police a wannan ƙasashe da na lissafi, a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya, ƙasa mai arziki, da ba ma magana corruption a police force, da babu shi. Ai rasa dama da gata shi yake bata aiki mai aiki. Waɗansu daga ciki suke bin barauniyar hanya domin su rayu, abinda kuma ta wani fannin yake bata sunan aikin da natijarsa.
Gata ta wace fuska misali?
Gata ta fuskar walwala, gata ta fuskar ba da haƙoƙi, gata ta fuskar samar da kayan aiki da zamani yake tafiya da su, gata na wanda in ya mutu lokacin da yake gudanar da aikinsa, haƙoƙinsa ba za su makale ba, za a ba iyalin shi. Babu gatan da ya wuce wannan. Kamar yadda Professor David Einstein na Cambridge University ya sha faɗa, ya ce bai kamata a samu ɗan sanda da damuwar da ta kai minti 10 a kodayaushe lokacin da yake gudanar da aikinsa.
Minti 10.
Minti 10 bai kamata ya samu wannan damuwar ba. Kai tsarin mulki ya kallafa maka kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu. Kai tsarin mulki ya ba dama kana da hurumin da baya da iyaka a batun da yake ya shafi doka da oda. Ka san shi ɗan sanda wato kusan hantsi ga gidan kowa ne, ba kamar sauran ayyuka ba. Yanzu jami'in kastam misali sai kama kayan smoga daga iyakar ƙasa zuwa cikin ƙasa, jami'an suka kama shi. In an kama shi ya fito ta hanya, in waɗanda ba su da kishi ne suka karɓi wani abu misali a wajen shi suka bar shi ya wuce. Idan ya shigo cikin ƙasa, ɗan sanda yana da ikon ya kama shi.
Ya kama shi. Na'am.
Saboda abin yana da alaƙa da aikata laifi. To duk abin da yake da alaƙa da aikata laifi, ɗan sanda yana da ruwa a ciki. Shi yasa ya zama sarkin duniya ta fuskar tsaro, kamar yadda Professor David Einstein na Cambridge University ya faɗa. To kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga batun state police ɗin nan da ake magana ba abin da Najeriya take buƙata ba ne. Waɗanda muke da su a ƙasa su ya kamata a yi boosting morale ɗinsu, a inganta ƙwazonsu. Su ya kamata a ba welfare, a yi musu gata wajen kula da walwalarsu. Su ya kamata a sama musu kayan aiki, saboda yau duniya ta hau kan wani gwadaben da kayan aikin da ake amfani da shi a da ya bambanta da kayan aikin da ake amfani da shi a yanzu. Abin takaici, mu a nan Najeriya za a ga ɗan sanda ya rataye bindiga a kafaɗarsa. Da za a gaya maka shekarar da aka ƙirƙiri wannan bindigar, watakila ta girma shekarun shi wannan ɗan sanda. Abin takaici ne. Dole ne sai an ɗauki matakai da za a ɓullo da wasu abubuwa gwagwarwa waɗanda za su canja abin ta fannin da ake ganin cewa ya zo daidai da zamani.
Amma wasu na ganin kamar samar da su waɗannan 'yan sandan jihohi zai ƙara yawan adadin sojojin da kuma kulawar da ake ba su. Misali, gwamnonin su na jihohi za su riƙa kula da waɗannan 'yan sanda.
Ai illar anan shine duk gwamnan da aka ce yau, babban haɗarin state police guda ɗaya ne. Daga lokacin da aka ce akwai 'yan sandan jiha, gwamnatin jiha ke biyan jami'an albashi. Gwamnatin jiha take appointed ɗin commissioner of police. To kuma za a samu abin da ake kira duplication of responsibility. Misali, ai akwai 'yan sanda na federal force, akwai 'yan sanda misali na jiha.
Na jiha.
To za a samu wannan clash na interest. Su na tarayya karɓar umarni suke daga sama.
Daga sama.
Wannan na jiha karɓar umarni yake daga gwamna. Ba wani ɗan sanda da a matakin jiha da yake karɓar umarni daga gwamnansa da zai ƙetare iyakokin da gwamnan ya shata masa layi. Aiki ya ɓaci.
Ko da kuwa hakan ya ci karo da misali da buƙatun ƙasa?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai cin karo da bukatun ƙasa an daɗe ne musu karan tsaye. Ko mu idan ka kalli demokradiyyar da muke yi da irin yadda ake da wakilai a matakai daban-daban na shugabanci, batun maganar national interest batu ne wanda aka daɗe ana tababar ya akai waɗanda suke riƙe da madafun iko suka fi fifita bukatun kansu da kansu fiye da bukatun ƙasa. Ai wannan shine gurɓata mana demokradiyya.
Entire democratic system ɗin, tsarin yadda ake tafiyar da siyasar, abin ya gurɓace a Yakubu Gwagwarwa.
Amma wasu na ganin kamar a cikin dokokin da za a yi waɗanda za su samar da su waɗannan 'yan sandan jihohi, akwai wani tsari da za a yi waɗanda zai takaita waɗannan matsalolin da kake faɗa. Ba ka ganin waɗannan matakai?
Ba wani tsari ai, in dai akwai interest, akwai wato buƙatar ƙashin kai da kai, to duk waɗancan dokokin da sharuɗa da ake magana za a A to kariya, bari in baka misali.
Sai an karya su.
A nan a Najeriya, a wannan siyasar da muke ciki, kotun koli, apex court, Supreme Court ta ƙasa, ta fito da wato wani hukunci akan ƙananan hukumomi, ta ce haramun ne a riƙa riƙewa shugabannin ƙananan hukumomi grant ɗinsu, kuɗin kasansu daga federation account. Ba wata ƙaramar hukuma a Najeriya da gwamnan ya sa hale kuɗi in sun taho kai tsaye daga asusun gwamnatin tarayya ya faɗa aljihun su waɗannan shugabannin ƙananan. Muna da ƙananan hukumomi 774, har yanzu ba su samu wannan abin da ake kira autonomy ba, cikakken autonomy, yancin gashin kai. Kuma ba daidai ba ne in dai har Supreme Court za ta fito da verdict, ta fito da hukunci da judgment wanda aka ce kowa ya kai a ƙasa, baka fi ƙarfin kotun koli ba, daga ita ma sai Allah ya isa ake faɗa. A wayi gari gwamnoni saboda power su su hau kan gargaran naki su ce za su yi burus da wannan hukunci na Supreme Court. A ina a duniya ake wannan? Kuma duk demokradiyya da bata ɗora akan rule of law ba, akan dokokin ƙasa da mutunta su, demokradiyyar nan ba demokradiyya ba ce ingantacciya, dole mai ɗigirgire ce.
Kamar hakan yana da kamanceceniya da matakin da kotun kolin ƙasar Amurka jiya ta ɗauka game da matsayin shugaban ƙasa Donald Trump na ganin an takaita bawa baƙin haure bizar zama, ko kuma ce izinin zama 'yan ƙasa a Amurka. Hakan misali yana da kamanceceniya, tunda su can kotun koli ta yanke hukuncin cewa babu, Trump bai da wannan ikon. Mu kuma nan gashi kotun koli ta ce gwamnoni ko shugaban kasa ba shi da ikon riƙe kuɗin ƙananan hukumomi, amma har yanzu ana riƙe musu, ana riƙe kuɗaɗen.
Eh, to ita ka san akwai wani abu da yake da alaka da majalisa. Ai idan ka dubi mu waɗannan magana sakin kuɗaɗen ƙananan hukumomi, ai kaga majalisa ba ta yi hukunci irin wanda Supreme Court a Najeriya ta yi ba. Ko kuma akwai wani yanayi da 'yan majalisa suka ce wa ɓangaren zartarwa ko suka ce wa gwamnoni kowa ya tabbatar da ya saka wa ƙananan hukumomi kuɗin sa? Ai ba yi wannan ba. Ita kuma Congress ta America, a duka baki ɗaya ba kamar legislature muke, majalisu ne muke guda biyu, da majalisar dokoki, akwai ɓangaren sanatoci, akwai ɓangaren 'yan majalisu. Shi a tsarin tafiyar arms na gwamnati guda uku, akwai executive arm, ɓangaren gudanarwa, akwai legislature, ɓangaren 'yan majalisu, akwai judiciary, ɓangaren shari'a. Idan Congress ta zauna, ai ita majalisar dokoki shakundum ce, inda duk aka ce majalisar dokoki ta yi ruling akan abu, to ba hurumin wani kotu ba ne a tsarin tafiyar presidential system of government ce ga yadda ake. Saboda in majalisar dokoki ta ce ta yanke hukunci, to ai magana ta ƙare. Dama ai su ne lawmakers ɗin. Saboda haka duk wani abu da zai fito daga ɓangaren su 'yan majalisu, ya zamanto sun kaɗa ƙuri'a, an samu rinjaye, sun saka ƙuduri, ƙudurin ya zama doka, an yi signing ɗinsa into law, executive arm ya appending signature, an sanya hannu, to abin yana binding akan kowa. Amma a Najeriya ba a yi haka ɗin ba.
Ba a yi haka ba. Misali yanzu wannan 'yan sandan jihohi da ake ƙoƙarin yi, babu wani alfanu kenan da za a
Ni ban ga alfanun ba, domin idan ka tsaya ka duba, wato san zuciya dole sai ya shiga ciki, saboda gwamnoni za su yi manipulating ɗin waɗannan 'yan sandan jiha.
To ko shi yasa suke goyon bayan al'amarin?
A ƙwarai da gaske. Kuma musamman yanzu idan ka dubi tsarin yadda muke tafiyar da demokradiyya, yadda gwamnoni idan suka hau kan mulki, su abin da suke ɗauka, ba don tsarin mulki ya ce shekara 4 sau biyu za a yi ba, ko a daban-daban, wa'adi biyu a cikin akan mulki, to da ba a san yadda za a yi gyaran constitution a miƙar da su akan mulki ba. Saboda haka gwagwaro, gwamnoni za su yi amfani da abin da ake kira executive fiat, wani iko na ƙarfi da yaji na takalmin ƙarfi, domin su ɗabbaka abin da suke gani ya zo daidai su. Amma in magana ake so, in ka ce wai za a ƙara tsaro, babban abin da ya kamata a yi, muna da personnel a ƙasa, muna da jami'ai a ƙasa. A yau idan da za a busa usur a ce yaran da suka yi karatu tun daga mai secondary school da mai diploma da mai bachelor's degree, gabaki ɗaya daidai da rank ɗinka ko kuma daidai da qualification ɗinka, a ɗauke ka aikin ɗan sanda. Yau idan yara matasa marasa abin yi ka ce kana son miliyan 2, daga nan zuwa dare miliyan 2 za su samu.
Sosai kuwa.
Ai ba rasa muka ba, yaran nan suna da azama.
Suna da sha'awar aiki, amma wai da ke a Najeriya, Najeriya ce, wai sai ka san wani ɗan majalisa ko ka san wani gwamna a wani guri. Yanzu yadda ake shiga irin police academy ɗin nan ma da muke da su a Najeriya, da ɗanka da ɗana, duk irin result ɗin da suka samu ba su da tabbacin su shiga POLAC da sauransu. Sai ka san wani retired AIG, sai ka san wani retired wane ne, sai ka san wani, a'a kawai ko ka san wani sanata ko wani gwamna ya bada sunanka. Wace irin ƙasa muke ciki? Saboda haka ire-iren irin waɗannan abubuwan ai su suke cusa shakku a zukatan al'umma cewa duk wani abu da aka fito da shi da ya kama da kyakkyawan tsari ba inda zai je.